Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan ranar ta yau Asabar 25 ga watan Maris shekara ta 2023.
Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya. Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. Kungiyar IS ta kashe mutane 15 da suke tsintar wasu kwari na cikin hamada a tsakiyar Siriya da rikici ya ɗaiɗaita ta hanyar yanka makogaransu, yayin da wasu 40 suka ɓace, kamar yadda wata ƙungiya da ke sa ido kan yaƙi ta bayyana jiya Juma'a. Tun daga watan Fabrairun da ya gabata, akalla mutane 150, akasarin su fararen hula ne suka mutu sakamakon hare-haren da IS ta kai kan wasu masu farauta ko kuma nakiyoyi da masu tsatsauran ra'ayi suka bari, a cewar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Siriya. Kwarin hamadar na Siriya na tsada a ƙasar da yaƙi na shekaru 12 ɗaiɗaita da take fama da matsalolin tattalin arziki. Akalla mutane 15 da suka hada da fararen hula bakwai da mayaƙan sa kai na yankin takwas suka mutu da mayaƙan IS suka yanka wuyansu a lokacin da suke tattara kwarin hamada a ranar Alhamis, ji shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Siriya, Rami Abdulrahman. Ya ƙara da cewa wasu 40 sun ɓace biyo bayan harin a lardin Hama. Yan take dai kafofin yaɗa labaran Siriya ba su ba da rahoton abin da ya faru ba. Dakarun Rasha sun kai har-har da makami mai linzami jiya Juma'a a sassan arewaci da kudanci na dakarun Ukraine da ke fagen daga a yankin gabashin Donbass. Akalla fararen hula 10 ne suka mutu, kana wasu 20 suka jikkata a wasu sassa na ƙasar Ukraine sakamakon harin makami mai linzami da Rasha ta kai, a cewar jami'an yankin. Mutane biyar ne suka mutu a Kostiantynivka da ke lardin Donetsk na gabashin Ukraine a lokacin da wani makami mai linzami na Rasha ya afkawa wata cibiyar ba da agajin jin kai. Jami'an Kiev sun ce 'yan Rasha sun kai hari da makami mai linzami samfurin S-300. 'Yan gudun hijira biyar ke zaune a ɓangaren da aka lalata a lokacin harin. Mai magana da yawun rundunar sojojin saman Ukraine, Yuri Ihnat, ya ce kazalika sojojin Rasha sun yi amfani da makamai masu linzami da aka harba ta sama da jirage marasa matuka masu fashewa da kuma bama-bamai wajen kai har-har a yankuna da dama. Duk da musantawar da sojojin ƙasar Myanmar suka yi, waɗanda suka tsira da kuma waɗanda suka shaida a kwanan baya sun shaida a VOA cewa yayin farmakin da suka kai ƙauyukansu, sojoji sun yi amfani da tsarin ƙarfi na dabara wajen daƙile turjiya daga mazauna ƙauyukan da suka hada da kona gidaje, azabtarwa, fyaɗe da kuma kashe-kashen jama'a. A cewar shaidu, a farkon watan Maris ne dakarun gwamnatin mulkin sojan ƙasar suka kai farmaki ƙauyen Tartang da ke cikin garin Sagaing, lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutane 17 waɗanda aka yi musu muguwar azaba tare da kashe su. Kafofin yaɗa labarai masu goyon bayan gwamnatin mulkin sojan ƙasar sun bayyana waɗanda abin ya shafa waɗanda aka harba a bayan kai a matsayin 'yan ta'adda. A cikin kwanaki 10 masu zuwa, an kashe kusan fararen hula 30 a ƙauyen Nanyante da ke yankin Pinlaung na jihar Shan. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jiya Juma'a ƙasar Iran ta yi Allah wadai da abin da ta kira murkushe masu zanga-zangar da Faransa ke yi bayan da aka kama mutane sama da 400 tare da jikkata 'yan sanda da dama a zanga-zangar adawa da sauye-sauyen fansho. Masu zanga-zangar sun yi aron gama da jami'an tsaron Faransa a ranar Alhamis a tashin hankali mafi muni da aka kwashe watanni 3 ana yi da nuna adawa da matakin shugaba Emmanuel Macron na sauya shekarun ritaya daga 62 zuwa 64. Ministan harkokin wajen Iran Hussein Amir Abdullahiyani ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa muna yin Allah wadai da murkushe zanga-zangar lumana ta al'ummar Faransa.
Allah ya karɓi ibada ya kuma ba mu zaman lafiya a ƙasashen.
Lokacin 40 days and 40 nights kenan.
Yawwa, 40 days and 40 nights, irin wanda kake waƙa nan na goma. Haka ne kuwa. Haka ne, to Allah ya ba da ladan ibada.
Amin summa amin.
To baba, bari mu buɗe babin da mika gaisuwa fata alheri da taya murna ga ɗanmu kuma kananmu Mustapha Dauda da kuma Murja Musa Bature, waɗanda za a ɗaura ma aure ranar 6 ga watan Mayu, akwai lokaci, da ƙarfe 10 na safe a majami'ar ECWA da take BCJ a Hontuwa. To Allah nuna mana wannan lokacin, Allah kuma ba da zaman lafiya da haƙurin zaman tare, Allah ya sa an yi adace.
Amin. Amin.
Sai kuma mu miƙa gaisuwar ta'aziya ga shugaban ɗarikar ECWA, Reverend Dr. Stephen Panya, domin rasuwar ɗan uwan shi Barista Musa Baba Panya, wanda ya rasu a cikin wannan makon. Za a kuma yi addu'o'in jana'iza a ranar Laraba a majami'ar ECWA Goodness ta Maitama da take unguwar Minista a birnin tarayya Abuja, kana kuma a yi jana'izar shi ranar Alhamis, wato 6 kenan ga watan Afrilu, a majami'ar ECWA da take New Karu, jihar Nasarawa. To Allah ya ba wannan dangi jimirin rashi duka, mu kuma ya kyautata namu ƙarshen.
Amin. Amin summa amin.
Farkon mika gaisuwar ta'aziya domin rasuwar ɗiyan Muhannatu Jibrin, matar Manu, wadda ta rasu a wajen haihuwa a babban asibitin Katsina. An kuma riga an yi jana'izar ta a Malumfashi. Gaisuwa ta musamman ga Barista Yakubu Salibawa da dangi duka domin wannan rashi. To Allah ya ba mu jimirin rashi ya kuma kyautata ƙarshen mu duka.
Amin summa amin.
Kwana nake ma masoyina, na tafi sai wata ran. Ban kwana nake ma masoyina, na tafi sai wata ran.
Zaman lafiyar mu shine ci gaban ƙasa.
Eh, mu zauna lafiya da juna, ƙasa ɗaya al'umma guda. Zaman lafiyar mu shine yake zama ci gaban ƙasa.
Mu zauna lafiya da juna, ƙasa ɗaya al'umma guda. Zaman lafiyar mu shine yake zama ci gaban ƙasa. Mu zauna lafiya da juna, ƙasa ɗaya al'umma guda. Zaman lafiyar mu shine yake zama ci gaban ƙasa.
Mu zauna lafiya da juna, murya na ɗaga nake faɗa. Allah sarki ka taimake ni, a amfana nake biɗa. Zama lau lafiya da juna, in ci gon saƙon na jaddada. Mu cure a wuri guda, kar mu yarda a samu mai faɗa. Idan har ƙasa ta ci gaba, zama da lafiya ne yasa.
Zauna lafiya da juna, ƙasa ɗaya al'umma guda. Zaman lafiyar mu shine yake zama ci gaban ƙasa.
Kowa na san ya samu dama a ƙasarsa ya dinga walwala. Me zai sanya hakan ta faru?
Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Alheri Grace Abdu ce tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shiri da wannan hantsi. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro da Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, sai kuma shirin Da Ɗan Gari, shirin haɗin gwiwa na Muryar Amurka da tashoshin rediyo a ƙasashen Afirka. Kafin nan ga halin da duniyar ke ciki.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. Kungiyar IS ta kashe mutane 15 da suke tsintar wasu kwari na cikin hamada a tsakiyar Siriya da rikici ya ɗaiɗaita ta hanyar yanka makogaransu, yayin da wasu 40 suka ɓace, kamar yadda wata ƙungiya da ke sa ido kan yaƙi ta bayyana jiya Juma'a. Tun daga watan Fabrairun da ya gabata, akalla mutane 150, akasarin su fararen hula ne, suka mutu sakamakon hare-haren da IS ta kai kan wasu masu farauta ko kuma nakiyoyi da masu tsatsauran ra'ayi suka bari, a cewar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Siriya. Kwarin hamadar na Siriya na tsada a ƙasar da yaƙi na shekaru 12 ɗaiɗaita da take fama da matsalolin tattalin arziki. Dakarun Rasha sun kai har-har da makami mai linzami jiya Juma'a a sassan arewaci da kudanci na dakarun Ukraine da ke fagen daga a yankin gabashin Donbass. Akalla fararen hula 10 ne suka mutu, kana wasu 20 suka jikkata a wasu sassa na ƙasar Ukraine sakamakon harin makami mai linzami da Rasha ta kai, a cewar jami'an yankin. Mutane biyar ne suka mutu a Kostiantynivka da ke lardin Donetsk na gabashin Ukraine a lokacin da wani makami mai linzami na Rasha ya afkawa wata cibiyar ba da agajin jin kai. Jami'an Kiev sun ce 'yan Rasha sun kai hari da makami mai linzami samfurin S-300. 'Yan gudun hijira biyar ke zaune a ɓangaren da aka lalata a lokacin harin. Mai magana da yawun rundunar sojojin saman Ukraine, Yuri Ihnat, ya ce kazalika sojojin Rasha sun yi amfani da makamai masu linzami da aka harba ta sama da jirage marasa matuka masu fashewa da kuma bama-bamai wajen kai har-har a yankuna da dama. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Jiya Juma'a ƙasar Iran ta yi Allah wadai da abin da ta kira murkushe masu zanga-zangar da Faransa ke yi bayan da aka kama mutane sama da 400 tare da jikkata 'yan sanda da dama a zanga-zangar adawa da sauye-sauyen fansho. Masu zanga-zangar sun yi aron gama da jami'an tsaron Faransa a ranar Alhamis a tashin hankali mafi muni da aka kwashe watanni 3 ana yi da nuna adawa da matakin shugaba Emmanuel Macron na sauya shekarun ritaya daga 62 zuwa 64. Ministan harkokin wajen Iran Hussein Amir Abdullahiyani ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa muna yin Allah wadai da murkushe zanga-zangar lumana ta al'ummar Faransa. Ya ƙara da cewa muna kira ga gwamnatin Faransa da ta mutunta haƙƙin bil'adama da kuma guji yin amfani da ƙarfi kan al'ummar ƙasar da ke aiwatar da da'awarsu cikin lumana. A baya kakakin ma'aikatarsa Nasser Kanaani ya buƙaci gwamnatin Faransa da ta yi magana da jama'arta tare da sauraron muryoyinsu. Jiya Juma'a an gano wata hoda tare da wata wasiƙar barazana a cikin ɗakin wasiƙu a ofishin lauyan gundumar Manhattan, Alvin Bragg. Wannan dai shine na baya-bayan nan na barazanar tsaro, yayin da mai gabatar da karar ke duba yiwuwar tuhumar tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da ba a taɓa gani ba. Wasiƙar ta ce, "Alvin, zan kashe ka," in ji wani wanda ya san lamarin. Ba a ba mutumin izinin yin magana a bainar jama'a game da binciken da ake yi ba, kuma ya yi hakan ne bisa sharaɗin ɓoye sunansa. An gano waɗannan abubuwa a cikin ginin kotun da ake sa ran masu taimakawa alkali za su koma aiki a ranar Litinin mai zuwa kan shari'ar Trump da ta zo a daidai lokacin da 'yan Republican ke ƙara zafafan kalaman adawa. Shugaban Amurka Joe Biden da Prime Minister Canada Justin Trudeau sun sanar da yarjejeniyar shige da fice a jiya Juma'a don hana masu neman mafaka tsallaka kan iyaka Amurka da Canada a mashigar da ba ta hukuma ba. Amurka da Canada suna aiki don magance yawan ƙaura da ya kafa tarihi a yankinmu, Biden ya shaida wa manema labarai a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa jiya Juma'a Ottawa a ziyararsa ta farko a Canada a matsayin shugaban ƙasa. Yarjejeniyar ƙaura ta baiwa kowace ƙasa damar ƙin karɓar masu neman mafaka.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hassan Maina Kaina da shirin Tubalin Tsaro, shirin da ke haska fitila kan matsalolin tsaro da suka buwayi al'umma da kuma matakan da jami'an tsaro ke ɗauka na shawo kan lamarin.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu leƙa ne ga irin hoɓɓasa da dakarun ƙawancen ƙasashen yankin tafkin Chadi wato MNJTF ke yi domin kawo ƙarshen aika-aikan 'yan ta'addan Boko Haram a wannan yanki baki ɗaya. To madalla. A baya nan dai an yi ta yin tunanin irin mummunar baraka Da ta haddasa rikicin cikin gida tsakanin 'yan ta'addan Boko Haram, wato ɓangaren Jama'atu Ahlus Sunnati Lidda wal Jihad, wato JAS ta marigayi Abubakar Shekau, da kuma ISWAP ta Albarnawi. Da yanzu haka suka shiga yaƙi gadan-gadan su ya su daɗa, ga kuma lugudan wuta da sojojin Najeriya ke masu ta sama da ƙasa. Al'amarin kenan da ya sa wani ɓangaren 'yan Boko Haram din a halin yanzu ke ta arcewa daga yankin dajin Sambisa zuwa yankin tafkin Chadi. Babban kwamandan rundunar dakarun kawancen haɗin gwiwa na ƙasashen tafkin Chadin, wato MNJTF, Major General Abdul Khalifa Ibrahim, ya bayyana mana cewar tuni ma dakarunsu ke ta caccafke ire-iren waɗannan 'yan ta'adda da ke guduwa daga dajin Sambisan zuwa yankin tafkin Chadin.
Fadace-fadacen da suke tsakaninsu a nan dajin Sambisa ɗin da kuma lugudan wuta da muke sa musu daga jiragen sama daga kuma farmaki a ƙasa. Duk da cewa dai kasan Sambisa ba a ƙarƙashin mu take ba, a abin nan MNJTF tana ƙarƙashin Operation Haɗin Kai ne, suke tura sojoji su je wurin su yi operation. Abin da muka sani shine faɗan da suke tsakanin su da kuma farmakin da muke kaiwa daga ƙasa da kuma daga jiragenmu shine ya sa suke gudowa suke zuwa ta tafkin Chadi. Yanzu nan da nake maka magana, mun samu irin waɗannan mutanen sun kai kaman 800, wanda na'urorin da muke amfani muke yin sintiri a sama ya nuna mana cewa mutane na tafiya. Kuma da muka duba sosai sai muka ga cewa waɗannan mata da yara da manya. So sai muka tura sojoji, sojojin Najeriya da na Niger, wato na Multinational Joint Task Force Sectors 3 and 4, sector na uku da huɗu, sai suka je suka kamo wayannan mutanen.
To takamaimai a ina ne kuka kama su bayan sun baro dajin Sambisan?
Wuraren da muka gansu shine wajajen wannan kogin da ake kira Kamadugu Yobe, wasu angwanni na garin Dogo da kuma Gaskero. To ta wuraren ne muka je aka kama su. Da aka tantance aka ga cewa yawancinsu 'yan Najeriya ne, to sai aka kai su Gaidam, aka ba wannan bataliyan da ke wurin, sector commander kuma da ke Damaturu ya taimaka ya turo su. Yanzu an zo da su Maiduguri.
Manjo General Abdul Khalifa Ibrahim ya kuma yi mana ƙarin bayani akan irin yanayin da suka sami 'yan Boko Haram din a ciki bayan da suka kame su.
Mun tura maka hotuna, kaga hotunan mutanen da muka kama. Kana ganin su zaka ga wuya, ka ga yunwa, ka ga dai cewa an yaudare su, ba lafiya, ba wani abu. Dole sojojin Nijar ɗin da sojojin Najeriya sai da suka ba su ɗan tallafi, medical supplies, suka taimaka musu. Domin ka ga mutanen nan kamar za su mutu, sun je sun zauna a daji. Ban san ya ake yaudaran su haka su je su ce wai wai su suna addini. Wannan ba addini ba ne, wannan yaudara ne.
Kazalika dakarun na ƙasashen tafkin Chadin suna can suna kama ire-iren mutanen nan da ke tallafa wa 'yan ta'addan da bayanai ko kuma da kayayyaki.
Masu tallafa musu, logistic suppliers, gaskiya sojojin suna ƙoƙari, especially sojojin da ke sector na uku mai headquarter a Monguno, da suke da sojoji ta wajajen Baga, wajajen Damasak, wajajen Biyu da sauransu, da kuma sojojin Niger na sector na huɗu mai headquarter a Diffa, wanda suke da sojoji a Barwa da wasu sauran wuraren. Gaskiya ba ƙaramin aiki ake yi ba, kuma ana samun nasara. Mun kama irin wayannan mutanen banzan wanda ba su da kishin ƙasa, suna ɗaukan abubuwa za su kai ma su 'yan ta'adda, abubuwa kamar mai, kamar abinci, kamar magunguna da kuma dai spare parts. Mun kama su wajajen mutane, zan ce sun kai 10 a sati 2 zuwa 3 da suka wuce. Yanzu suna hannu kuma muna nan muna bincike.
A cewar babban kwamandan, duk da irin ɗimbin nasarori da hali yanzu suke samu, wani lokaci kuma akan ɗan sami akasi, amma hakan ba yana nufin FIFA iya koma baya ba ne.
Muna samun ci gaba. Mutanen da ke zama a yankin, in ka tambaye su za su gaya maka. Ba zan ce Ba koma baya ba, once in a while ana samun setback gaskiya. To sha'anin yaki dama wata rana haka ta kawo, kamar abin da ya faru a wani ƙauye da ke can kusa da yankin Gamborun Ngala, inda mutane suka fito daga Dikwa, yara suka ji suna aikin kamun kifi, to sai 'yan ta'addan suka zo suka kashe su, kusan su 28 nake gani. To kaga wannan ba mu ji daɗin shi ba gaskiya. To amma banda duk da haka su muna nan muna farautan su, Allah yadda kuma za mu same su.
Yanzu dai al'amarin rayuwa na ƙara kankama a yankin tafkin Chadin.
An buɗe hanyar sufuri daga N'Djamena, Chad inda nike, zuwa Kusuri a Kamaru, zuwa Protocol, zuwa Gamboru, zuwa Dikwa, zuwa Mafa har Maiduguri. Motoci na bi, ana tafiya da kaya, ana tafiya da dabbobi, mutane na sufurinsu. Kuma in ka ga ɗaya hanyar daga Amchide a Kamaru zuwa Banki a Najeriya, zuwa Banki Junction, zuwa Bama, zuwa Maiduguri, shi ma nan aikin hanyar na buɗe, ana tafiya, ana abubuwan da ya kamata a yi. Duk da dai cewa har yanzu muna sintiri, muna sa ido. To mutane na dawowa inda aka kore su da suna dawowa, wato internally displaced persons da kuma wanda ma sun je wani ƙasa, refugees kenan. Daga nan Minawao refugee camp da ke Kamaru, mutane da yawa sun dawo Banki a Nigeria, wasu sun dawo Baga, sun dawo Monguno da dai sauran wurare haka, su Crosskawa da sauransu. So in ka duba za ka ga cewa kaɗan-kaɗan muna samun nasara. Makarantu, an buɗe makarantu, ana da asibiti, ana harkan kasuwanci a Baga. In ka je yanzu suna ɗiban kifi su tafi da su. To abin kasan yadda ake cewa zaman lafiya ba kwana ɗaya ba ne, is a process, ba event ne abin da zai faru kwana ɗaya kawai a ce abubuwa sun dawo yadda suke ba da. Amma muna samun nasara kuma mun gode ma su manyanmu service chiefs, chief of defense staff da sauran service chiefs din, yadda suke ba mu goyon baya, da kuma su gwamnati da kanta suna taimakawa, kuma mu ma muna nan muna aiki. Sojojin namu suna ƙoƙari sosai yanzu, suna shiga su je dajin su kwana, su tsaya su yi aiki yadda muke gaya musu. So kuma mun gode, Allah da abin za a kawo ƙarshen shi kwanan nan insha Allah.
Manjo General Abdul Khalifa Ibrahim, wanda ya ce fararen hula da ke tallafa wa 'yan ta'addan na ɗaya daga cikin masu kawo cikas wurin kawo ƙarshen wannan yaƙi da gaugawa. To amma duk da haka suna nan suna tunkarar wannan ƙalubale da suke ci gaba da caccafke su.
Masu tallafa musu, logistic suppliers, gaskiya sojojin suna ƙoƙari, especially sojojin da ke sector na uku mai headquarter a Monguno, da suke da sojoji ta wajajen Baga, wajajen Damasak, wajajen Gubio da sauransu, da kuma sojojin Niger na sector na huɗu mai headquarter a Diffa, wanda suke da sojoji a Barwa da wasu sauran wuraren. Gaskiya ba ƙaramin aiki ake yi ba kuma ana samun nasara. Mun kama irin wayannan mutanen banzan wanda ba su da kishin ƙasa, suna ɗaukan abubuwa za su kai ma su 'yan ta'adda, abubuwa kamar mai, kamar abinci, magunguna da kuma dai spare parts. Mun kama su wajajen mutane 10 a sati 2 zuwa 3 da suka wuce, suna hannu, muna nan muna bincike. Gaskiya lokaci yayi da yaran nan za su tsayar da wannan abin da suke yi, domin sun daɗe suna yi kuma ba wani abin da suka samu. Ya kamata kamar sarakuna da kuma ta gwamnati kanta su san yadda za su yi su yi ma yaran nan magana yadda za su fito su gama da wannan, a gama da wannan abun gaba ɗaya.
Masu sauraro, duka-duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na Tubalin Tsaro na wannan mako. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu kwaji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin sashen Hausa na Muryar Amurka, Solomon Abo shine wanda ya daidaita mana sauti. Sunana Hassan Maina Kaina ke sallama da ku, mu kasance lafiya.
To a gaida Malam Hassan, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron gidan rediyon Muryar Amurka, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon shiri Da Ɗan Gari. Shirin da a cikin shi ne kukan jin labarin garuruwa masu tasowa domin jin irin ci gaban da suka samu da kuma matsalolin da suke fuskanta da ma hanyoyin bi domin magance su. A nan ina wani gari da ake ce Maraɗi da bai da nisa sosai da birnin Maraɗi. Daga jin Raɗi, in ka ce Maraɗi za ka tuno da cewa yana kama da sunan garin. To amma ba mu sanya aka yi garin yake da suna irin wannan ba. Sai ka gabatar da kanka ga masu sauraron gidan rediyo Muryar Amurka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni ne Falalu Usman, mai garin Radi.
Malam Falalu, barka, gashi mai iske ku a wannan gari na Raɗi. Yaya harakokin gari suke tahiya?
To, harakokin gari alhamdulillah, bismillah, tunda komi namu na tahiya daidai. Mun yi noma, mun samu cimaka, alhamdulillah.
Kafin mu kai ga maganar noma, menene tarihin garin Raɗi a taƙaice cikin 'yan mintuna?
To madalla, lalle dai garin Raɗi mu mutane ne bare-bari, muka taso daga wajen Borno muka zo nan ƙasar Maraɗi tun lokacin da ake wannan kame na abubuwa. To Allah ya sa muka zamna na bayu.
Na bayu?
To Allah ya sa muka zamna hananniya muka samu wannan sarauta.
Daman kun iske garin ne koko da kuka zo ne aka kafa garin misali?
Da muka zo ne aka kafa garin, tunda tun lokacin nan ai duk ana zamna ne, ana kaman bayu, ana komi. To duk lokacin nan ne muka samu aka kafa garin tare da Turawa da kowa.
Za a iya cewa wannan gari ya kai shekara nawa?
To mu dai wannan gari kawai yadda ka ce kaji suna ya hito daga Maraɗi. To haka nan ne, tun ƙasa muke tare da Maraɗi, tun can ƙasa kuma muka taso hayo jiya muka komo nan tare da Maraɗi. Kenan duk lokacin da ka ga Maraɗi ta yi haka nan ne.
Kusan wannan gari yana biyan Maraɗin.
Yana biyan Maraɗi, tun da su uwayen namu suna tare da su Ɗan Kulodo. Ko ba gaskiya? To kawai lokacin nan ma sarauta, tun da su bare bari ne, sun same ta ne ta hanya su Ɗan Kulodo. Eh, sai suka ba su ita tun da tare da Turawa suke da su Ɗan Kulodo.
Su suka ba su ita.
Eh, su tsohinmu suna nan, tun da su bare bari ne, sun hito daga Borno suka zo suka zamna tare da mutane.
Wannan gari naku wani gari yake bi a yankin Maraɗi?
Mu garinmu yankin da yake bi yana bin Madarunfa, kuma kantomanmu Sahoci.
Na'am.
Eh.
Wannan gari naku mutanen da ke ciki misali baitin bare bari yanzu akwai Hausawa ko Hilani ko Buzaye?
Akwai kala-kala da yawa, kabilu da yawa ke da kwai. Tunda akwai Goburawa, akwai Katsinawa, akwai Buzaye, akwai Hillani, akwai duka. Yanzu da duniya ta kai kai har zabar ma duka muna da.
Duka kun kama.
Duka mun kame.
To yanzu misali mutane za su kai dubu nawa a wannan yanki na ku ko ɗari nawa?
Kai, lalle gari na alhamdulillah tabarkallah. Yanzu ni samu dai a taƙaice garin nan na samu wajen kan dubu ko 12 ko 13 mutane.
Mutane. Dukkaninsu waɗannan mutane suwa da suwa ne suke rayuwa a ciki? 'Yan kasuwa ne, rinjawa ne, ma'aikatan gwamnati ne? Muna so kama mu ƙarin bayani da suwa da suwa ke akwai a ɓangaren ci gaba.
Lalle ci gaba ya kawo cikin gari na fisbillahi, akwai ma'aikata sosai. Akwai ma'aikatan gwamnatin, akwai 'yan kasuwa, akwai ma'aikata masu zaman hannu, masu zaman kansu, akwai manoma, akwai makiyaya. Kinan duka kasuwa dai mun girma tubarkalla.
Duka dai kowa an samu. Ina maganar karatun boko da na Islamiyya a wannan yanki naku?
Gaskiya boko tana ci gaba kuma islamiyya tana ci gaba. Tunda a matakaice yanzu boko a gari lakwalkin da ke gare ni Ya kai ina da école da public da quartier wajen kishi biyu, baicin madarasa ga école jardin. Kenan kaga gari ya girma, kuma duk ko cikin kowace école sai an samu directeur biyu. Kenan alhamdulillah.
Ina ɓangaren addinai, akwai musulmi, akwai kirista.
Duka ba abun da babu.